بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 18 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 4 watan tara shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na al-Ustadh Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 20 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A darasinmu da ya gabata muna cikin alfasul thalis da malam ya kawo a wannan littafi, fasali na uku, wanda ya bayani akan tarihi na sunna a bayan zamanin Khulafa'ur Rashidun har zuwa ƙarshen ƙarni na uku na hijira, wanda mun fara da mabahasi na farko wanda ya fara da ar-rihlatu fi talabil hadis, wato tafiye-tafiye da aka samu magabata suka yi domin neman ilimi na hadisi, wanda mun karanta na farko a ciki, da kuma mun karanta na farko da na biyu da na uku, wanda yau za mu shiga na huɗu, inda mala yake cewa rabi'an, wato ya kawo wasu nuqat, wato wasu matsaloli ƙarƙashin wannan mabahat din. Wanda na hudun yake cewa shine suwarun min rihlati sahaba wa tabi'in fi talabil hadith, wato ya ce wasu misalai zai kawo na tafiye-tafiye da aka samu na wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai wajen neman ilimin hadisi. Shine yake cewa wali ahammiyatir rihlati fi talabil hadith wa fawaidiha faqad Harisa as-sahabatu wat-tabi'una faman ba'dahum min al-a'immati 'alayha. Yace saboda mahimmanci na neman ilimin hadisi da fa'idodi da yake da shi, ya ce an sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai faman ba'dahum min al-a'imma, da wanda suka zo bayan su cikin malamai na hadisi, sun yi kwaɗayin su ga sun yi irin waɗannan tafiye-tafiye domin neman ilimi na hadisi, sun kwaɗayin sun yi hakan makansu kuma sun soma ‘yan uwansu. Wa ala liqa'i shuyukh, suna kuma suna farin cikin su ga sun gamu da malamai. Wa takabbalu fi sabili dhalika kathiran min al'ana'i wal mashaqqa, wanda sun gamu da wahalhalu a wajen neman ilimin hadisi din. Wannan fage da suka shiga na tafiye-tafiye domin neman ilimin hadisi, hakan ya sa sun gamu da wahalhalu da yawa. Fi sabili tahsili ahadithin nabi sallallahu alaihi wasallam wa talaqiha, wajen neman hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma su same shi su ji shi daga wajen su ma'abota waɗannan hadisan, wato waɗanda suke da wayannan hadisan. Mala yake cewa wa nahnu naqussu alayka tarafan mimma hafizathu lana kutubal ilmi. Yace a nan za mu ambata maka dan wasu daga cikin irin waɗannan hadisai ko irin waɗannan tafiye-tafiye da aka samu wasu daga cikin magabata sun yi, wanda littafai suka kiyaye mana na tafiye-tafiye da aka samu wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai da suka yi domin neman ilimin hadisi. Yace min rahalatir rahilin, daga tafiye-tafiye da aka samu na wasu daga cikin magabata. Yace lital misa binafsika ba'da lital masa binafsika ba'da ma badaluhu min juhudin wa mashaqqa fi dhalik, domin kai da kanka ka samu wani abu daga cikin abubuwan da suka yi na ƙoƙari da suka yi Da kuma zage damtse da suka yi wajen samun wannan ilimin, kai ma a ce kana da masaniya sosai akan wannan fagen. Yace walinaktasira ala ahadi sahabati wat tabi'in, ya ce amma zai takaita akan zamanin sahabbai da tabi'ai, su ma ba gaba ɗaya ba, wato zai ambaci wasu daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai da aka samu sun yi tafiye-tafiye domin neman ilimin hadisi. Ya ce hatta la ya al hadith, saboda kar bayani ko maganganu akan wannan fage ɗin ya yi tsayi, ya yawaita sosai, don sai ya sa littafin ma gabaki ɗaya ya tafi akan abin da ya shafi ar-rihla, wanda akwai magabata da suka wallafa littafai akan shi wannan fannin kawai. Shi yasa idan ka ɗauko fanni na ilimin hadisi, fanni na ilimin hadisi babu wani fanni da zaka samu face an yi rubutu a kansa. Kowane fanni na ilimin hadisi zaka samu an ware masa littafi akan wannan fage ɗin, an rubuta littafi a kai. Yanzu idan kana so aka abin da ya shafi hadisi, hadisai waɗanda suke marasil ko hadisi mursal, shi kanshi ilimin hadisi mursal ɗin an yi rubutu a kai. In hadisi mu'dal ne, an yi rubutu a kai. In mudallas ne, an yi rubutu a kai. Idan hadisai ne mashhur, hadisi mashhur, an yi rubutu a kai, ko hadisi garib, kowane fanni daga cikin funun na ilimin hadisi an yi rubutu a kai. To neman ilimin hadisi yana daga cikin abin da ya shahara sosai wajen malaman hadisi, mutum ya yi tafiya domin ya nemi ilimi na hadisi. Shi yasa Ibn Hajar a cikin littafinsa na Nukhba, bayan ya kawo masail na hadisi a taƙaice, sai a khatiman sai ya kawo wasu funun. Ya ce yana da kyau, yana da mahimmanci sosai ga ɗalibin ilimin hadisi ya nemi ilimin waɗannan fannonin. Sai ya kawo su, wasu fannoni ne masu yawa, ya san abin da ya shafi mawalid na marwaita hadisi da wafayat nasu da garuruwansu. Idan ka ce mawalid, akwai littattafai da aka wallafa kawai akan sanin shekarun da aka haife su, akwai wanda aka wallafa saboda sanin shekarun da suka rasu, akwai littattafan da aka rubuta domin sanin garinsu, kowa wani gari yake, dan wani gari ne shi. Haka duk wani fanni da ka sani, abin da ya shafi tabaqat, ka san tabaka na su malaman, duka wannan an yi rubutu a kai. Wannan fage na rihla fi talabil hadis, wanda Khatibul Baghdadi yana da littafi da ya wallafa akan abin da ya shafi tafiye-tafiye da aka samu na malaman hadisi da suka yi wajen neman ilimi na hadisi. To shine malam yake cewa idan ya ce zai yi ta bayani akan abin da ya shafi tafiye-tafiye da malamai suka ringa yi wajen neman ilimin hadisi, ya ce maganan zai yi yawa sosai, amma bari ya takaita akan zamanin sahabbai da tabi'ai, su ma misalai kawai na wasu daga ciki, ba gaba ɗaya ba. Zai kawo misalai na wasu daga ciki da aka samu suka yi tafiya domin neman ilimin hadisi. Wani shi ya ji hadisin, amma zai yi tafiya ne domin ya ƙara tabbatar da wannan hadisin. Ya ji hadisin amma yana so ya ƙara tabbatar da shi. To kuma babu wanda ya san hadisin la'alla sai wancan ɗin wanda yake wannan garin. Dole gurinsa zai tashi ya je ya tabbatar da wannan hadisin a gurinsa. Ba wai bai da hadisin ba ne, yana da shi, amma yana so ya samu tathabbut, ya samu tabbaci akan cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi. To sai ya tashi yi tafiya zuwa wajen shi. To malam yake cewa fa min zalik, gashi nan malam zai kawo misalai da aka samu na magabata cikin sahabbai da tabi'ai da aka samu suka yi tafiye-tafiye domin neman ilimin hadisi. Yace rihlatu Jabir bin Abdullahi al-Ansari min al-Madina ila Abdullahi bin Unais bisham min ajli hadithin wahid. Yace tafiyan Jabir bin Abdullah, Jabir ibn Abdullahi ibn Amru ibn Haram, wanda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda ya daga cikin al-mukthirina min riwaya, al-mukthirina bir riwaya min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya daga cikin wanda sun yana da hadisai da yawa.
Da ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai da Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wanda dama su bakwai ne, wanda Jabir yana daga cikinsu, wanda kuma shine sahabi da ya rasu na ƙarshe a garin Madina, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka faɗi haka ɗin. Duk da wasu suna cewa Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi shine ya rasu na ƙarshe a garin Madina, bayan shi babu wani sahabin da ya rayu. Kenan ya rayu har lokacin da ya kai ma duk hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina gurin su ake zuwa, gurin su Jabir ibn Abdullah ake zuwa, saboda yayi tsawon rayuwa sosai, wanda ya rasu hijira na shekara kusan 80. Yace Jabir bin Abdullah yayi tafiya daga garin Madina ya je Sham wajen Abdullahi ibn Unais, wanda shi yawa gashi ya rasu 78, shi Jabir ibn Abdullah. Shi kuma Abdullahi ibn Unais ya rasu hijira da shekara 54. Yace yayi tafiya zuwa gare shi. Kenan nan Jabir ya rayu bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 68 yayi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayi tafiya zuwa wajen Abdullahi bin Unais a Sham saboda hadisi guda ɗaya, saboda hadisi ɗaya ya tafi gurinsa. Shi yasa wannan yake ƙara nuna mana falala na ilimin magabata akan wanda suka zo bayansu. Magabata hadisi guda ɗaya in ka sani to kana da kima a gurinsu. Amma na yau ka san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka gaba ɗaya ma ba wani kima za ka yi a gabansu ba. Wanda za ka samu hadisin ne ana ba da shi kyauta, ba tafiya mutum zai yi ya bar garinsu, ya bar iyalansa, ya bar aikinsa, ya bar komai ya taho domin hadisin ba. Kawai tashi zai yi, ‘yan mintuna ne za a jiyar da shi waɗannan hadisan, amma ba zai iya ba. Amma da ka ƙaddara a ce duniya ne za a raba, to wannan kuma abu ne wanda yake kowa da kowa sai ya halartu, saboda mutane galibinsu yau sun zama ɗullabun duniya, sun zama ɗaliban duniya. To mu duba, saboda hadisi guda ɗaya ya tafi daga garin Madina har zuwa Sham, wanda daga Madina zuwa Sham yana da nisa sosai, wanda Sham tana arewacin garin Madina ne, tana arewa da garin Madina, amma ba ana nufin arewa ya kusa ba. Yanzu kamar Makka ne za a ce tana kudancin Madina, Makka tana kudu, ba ana nufin kusa take, wanda ya kai ya fi kilomita 400. To haka Sham sai an fita daga ƙasar Saudi Arabia gaba ɗaya, wanda duk da dai Sham a da a baya ba ita ba ne a yau, domin wanda itan ce, amma akwai garuruwa da yawa da aka fitar da su a cikin Sham, wanda Jordan a cikin Sham take, amma an fitar da ita, su Philistine, su ina ga sunan har wani yanki na Turkey da ina ne duk a cikin Sham suke. Amma yau duka gabaki ɗaya an wawware wayannan ƙasashen, an fitar da su daga Sham. To saboda haka a da tana da faɗi sosai, ba kaman yanzu ba. Yace faqad akhraj al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad min hadith Abdullah ibn Muhammad ibn Uqail aw ibn Aqil. Yace Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin al-Adab al-Mufrad daga hadisin Abdullahi dan Muhammad dan Aqil, yake cewa anna Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu haddathahu, cewa Jabir dan Abdullahi ya bashi labari annahu balagahu hadithun an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa labari ya riske shi na wani hadisi daga wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, yake cewa shi Jabir ibn Abdullah yake cewa fabta'atu ba'iran, sai na je na sayi wata raƙuma, fashaddadtu ilaihi rahli shahran, sai na yi tafiya na tsawon wata ɗaya. Kenan tafiya yayi na tsawon wata ɗaya daga garin Madina zuwa Sham. Annabi sallallahu alaihi wasallam Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je zai tafiya zuwa Makka, sati 2 yayi a hanya daga garin Makka, daga garin Madina zuwa Makka. To nan daga garin Madina zuwa Sham kuma bai nufi wani guri ba. Sham ɗin ya nufa zai tafi, amma sai da ya tsawon wata ɗaya kafin ya je wannan garin. Kenan tafiya ne wanda yake yana da nisa sosai. To haka yi wannan tafiyan ya je wajen Abdullahi ibn Unais. Ya ce hatta qadimtu Sham, ya ce har na iso garin Sham. Fa idza Abdullahi ibn Unais radiyallahu an, ya ce sai ga Abdullahi ɗan Unais, Allah ya ƙara masa yadda. Kenan ya je wannan gari na Sham, wanda gari ne wanda Allah ya yi masa albarka. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da Allah ya tsiratar da shi daga mutanensa da suka yi yunƙurin su azabtar da shi, da Allah yake cewa wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, wanda ita ce wannan ƙasan Sham ɗin, wanda ƙasa ce wacce Allah subhanahu wataala ya yi mata albarka sosai, wanda gari ne, ƙasa ce wanda babu annabin da bai je ba. Duk annabawan Allah subhanahu wataala in ka bi tarihin su zaka ji sun je Sham. Shi yasa ƙasa ce wacce tana da dogon tarihi sosai. To yake cewa bayan ya isa Sham, ya ce sai ga Abdullahi ibn Unais, fa ba'athu ilaihi anna Jabiran fil bilbab, ya ce sai na yi aika, ya duba wani ɗan aike ya aika shi, ya ce ya je ya kira masa Abdullahi ibn Unais cewa fa ga Jabir nan yana nan a ƙofa, wato yana jira, yana sallama. Faraja ar-rasulu, sai dan aiken ya dawo, faqala Jabir bin Abdullah, ya ce kana nufin Jabir dan Abdullah? Fa qultu na'am, sai na ce masa eh, ka ce masa ni ne Jabir dan Abdullahi. Qala fa kharaja fa'tanaqani, ya ce a lokacin sai ya fito shi Abdullahi ibn Unais, sai ya rungumi shi Jabir ibn Abdullah. Qultu, sai nake ce masa, shi Jabir kenan yake faɗa, ya ce hadithun balagani lam asma'uhu, ya ce akwai wani hadisi ne da ya riske ni, na ji labarinsa cewa kana da shi, lam asma'uhu, ni ko ban da wannan hadisin, ban ji ba daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khashitu an amuta aw tamuta, na ji tsoron ni na mutu ban san wannan ilimin wannan hadisin ba, ko kuma kai ka mutu ya zama ka tafi da hadisin shikenan. Wato mu duba a nan, hadisi ne wanda ya ji guda ɗaya wanda yake gurinsa, wanda shi kuma bai ji hadisin daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan ya nuna magabatanmu na ƙwarai suna ƙoƙarin duk wani abin da suka zama ba su sani ba a addini, za su tashi su je su nemi shi, ba sai buƙatan neman ya tashi ba. Yanzu akwai wanda zai ɗauko wani littafi ya zo ya ce wane da Allah taimake ni ka karanta min wannan littafin. Dalilin har an ba shi karantarwa na littafin ko a islamiyya ko a wani guri, sai ce da Allah wane taimake ni da Allah da kaza, saboda an wakkala masa zai karantar da wannan littafin a wani islamiyya ko a wani guri. Kenan a lokacin bukatan ya zama masa na dole, ba zai tashi ya je nemi ilimi ba, amma a lokacin zai nemi a koyar da shi. Bayan wannan akwai abubuwa da yawa da bai sani ba, amma ba zai tashi ya je ya nema ba. To wannan yana daga cikin wahayi na shedan da yake wa mutane, mutum ya haramta ma kansa ilimin da bayi da shi kuma ya san akwai, amma ba zai je ya nema ba sai lokacin wani abu ko buƙata ya tashi, sai ya ce bari ya je ya nemi wannan ilimin. Zuwa wajen neman ilimi, waɗanda suke zuwa wajen kowa da irin manufan da yake zuwa da shi. Akwai wanda yana zuwa wajen neman ilimi ne saboda ya ga ana zuwa, shi ma bari ya je. Akwai wanda yana zuwa domin ya ɗauke ma kansa jahilci. Akwai wanda yana zuwa domin ya koya shi ma ya koyar. Wanda kuma wannan shine abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi akai. Za su ji su yi aiki da shi kuma su isar da abin da suka ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda kuma ya rasa abin yi ne, sai bari ya zo wajen karatu, musamman a azumi. Mafiya yawan wasu da suke zuwa wajen tafsiri da yamma ba su da abin yi ne, bai da abin yi, bari ya zo ya zauna wajen tafsiri, ya ɗauki waya yana chatting, yana jin meye ake ɗan cewa.
Wani ma ya mai da wajen tafsiri azumi kamar mahaɗa ne, wani mu haɗu a wajen tafsiri na kaza, to akwai hiran da za a yi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da yake rusa mutane niyyansu. Mutum ya zama yana da kyakkyawan niyya wajen neman ilimi. Zan nemi ilimi domin na kawar da abin da yake tattare da ni na jahilci, abin da ban sani ba a sanar da ni. Jabir bin Abdullahi saboda hadisi ɗaya ya taso ya zo garin Sham domin ya ji wannan hadisin, saboda yana tsoron kar ya mutu bai da ilimin wannan hadisi, ko kuma shi Abdullahi bin Unais ya riga shi mutuwa, kuma ya riga shi mutuwan. Wannan tsakanin mutuwansu kusan shekara 30, tsakanin rasuwan Abdullahi bin Unais da shi Jabir ibn Abdullah, wanda ya fi shekara 30 tsakanin rasuwansu. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake ƙara nuna mana wato mahimmanci na mutum ya nemi sanin abin da yake ya jahilci shi, wato abin da baka sani ba addini. Yana da kyau ka hubbasa ka nemi sanin irin waɗannan ilmukan. Ko da misali mutum wani abin ya ji, to wani lokaci in ka ƙara zuwa ka ji a wani guri, za ka iya ƙara samun fa'ida wanda da baka ji ba. Shi yasa akwai littattafai da za ka iya samu la'alla ka karance su bila adadin a wajen malamai, kuma abin da ka ji a wajen wani malami in za ka sake a wajen wani malami la'alla za ka samu wani ƙarin wasu fawa'id ɗin. To amma kuma a ce abu ma kwata-kwata mutum bai da ilimin shi. Abin da kuma ya fi muni shine mutum ya je ƙauyensu ya mai da kanshi malami, kuma a zo a ce wani yi kaza kuma ba zai iya ba. Yanzu wani zai je ƙauyensu shine mufti, za a ce to malam muna buƙatan a sa mana littafi kaza da kaza ya karanta mana. To daga nan kuma sai a fara samun matsala. Shi yasa yana da kyau mutum ya yi karatu sosai, saboda bai san inda zai tsinci kansa gobe ba. Kai da kake zaune a nan, wasu suna ganin kaman kai wakilinsu ne, wanda nan gaba za ka amfanar da su, tunda kana zaune a gurin da yake gari ne wanda cike yake da malamai, kai za ka amfanu da rayuwan waɗannan malaman. To idan ka yi wasa da shi kuma malaman nan duk mutuwa suke yi, babu wanda zai dawwama. Akwai lokacin da za a wayi gari babu waɗannan malaman. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasa ru'usan juhalan fasu'ilu fa'abtaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan yana daga cikin alamomi na tashin kiyama, kuma suna nan ga sunan suna ta faruwa. Za a tambayi mutum akan abu na ilimi bai sani ba, amma ya dage dole sai ya bada amsa akai. Baka sani ba ka bari akan baka sani ba, shikenan, wannan shi ma ilimi ne, ka ce baka sani ba. Amma baka sani ba ka je ka sa mutane ka ba su fatawa akan abu ka halakar da su, to wannan duk wanda ya bi ka akan wannan halakan kana da laifi na shi daidai irin abin da ya yi na barna, kai ma kana da shi, kana naka ga misho din, saboda kai ka sanya su a cikin halaka. Saboda haka yana da kyau mutum ya yi ilimi, ya koyi karatu, ya koyi komai da duk abin da ya kamata mutum ya yi domin ya kawar ma kansa jahilci da waninsa. To shine anan Jabir bin Abdullah yake cewa, yake faɗa mashi Abdullah bin Unais, wanda idan muka duba a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana ambatan irin su Jabir, ba za ma ka ji Abdullah bin Unais ba. Saboda me? Jabir bin Abdullah yana daga cikin 'yan gaba-gaba a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Unais la'alla ma in banda wannan hadisin ba alawa baka taba jin wani hadisin da Abdullah bin Unais ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma Jabir bin Abdullah yana da hadisai da yawa, amma duk da hadisan da yake da su din akwai hadisi ɗaya da yake buƙatan ya ji daga wajen wani. Yake cewa qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul, yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yahshuru Allahu al-ibada uratan burlan buhman. Allah subhanahu wata'ala zai tashi mutane a ranar tashin kiyama, zai tashi Allah zai tashi bayinsa. Kenan anan Bai ce yahshurullahu ibadahu ba, sai ce yahshurullahu al-ibada. Domin ita kalma ta al'ubudiyya, akwai ubudiyya khassa, akwai ubudiyya amma, akwai gamammiyan ubudiyya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya danganta bauta zuwa gare shi, yace ibadullah ko ibadur Rahman ko ibadahu, wannan yana magana akan bayinsa ne muminai, bayinsa na ƙwarai. Amma idan aka ce ibad, kalma aka ambace ta ta abd ko kalman ibad ba danganta ta zuwa ga Allah ba, to wannan kowa da kowa zai shiga, da kafirai da duk wanda suke da kafirai da yan bid'a da muminai da kowa zai shiga ciki. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, wannan kowa da kowa zai shiga ciki. Amma idan Allah subhanahu wataala yana son ya keɓance bayinsa nagartattu muminai, sai ya danganta ubudiyan zuwa kansa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Wannan yana daga cikin mi abin da ya shafi wannan kalma ta abd. Idan muka duba anan yace yahshurullahu al-ibada, Allah zai tashi bayinsa, kenan zai tashi bayi gabaki ɗaya. Wannan ubudiyya ce mai amma, kowa da kowa zai tashe su a ranar tashin kiyama auratan gurlan buhman. Za a tashe su auratan, wato tsirara ba tufafi, gurlan kuma loba ba kaciya, buhman ba komai a tare da su, hannunsu ba komai, jikinsu ba komai, ba wani abu illa yanda ya zo, kamar an yanda aka halicce shi, yanda ya zo duniya ba tufafi, hakan nan ranar tashin kiyama za a tashi mutane. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, shine ma'anan buhman, cewa hannayensu gashi nan a sassake ba komai, jikinsu ba komai tare da su, hannayensu ba komai a tare da hannun, balle mutum ya ce zai tafi da wani abu a kiyama domin ya yi amfani da shi a can, ko ya biya wani haƙƙinsa a can da shi. Kamar yadda irin su Asi bin Wa'il, wata rana Khabbab ibn al-Arat ya zo ya same shi ya ce ka biya ni haƙƙina, wanda ya masa ya kasance yana aiki na ƙira, yana ƙera takuba da sauransu. A lokacin sai ya zo ya same shi sai ya ce masa ka biya ni haƙƙina na wani takobi da ya haɗa masa. Sai ya ce ba zan biya ka ba har sai ka kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi kuwa ba zai kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba har ka mutu. Ya ce to shikenan, ka bari in mun mutu, in mun je kiyama zan biya ka, da a zo mun da dukiyana da 'ya'yana, a can zan biya ka, da zan biya ka ladan aikinka. Shine Allah yake cewa afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Wane ne ya bashi labarin cewa ranar tashin kiyama dukiyansa da a zo masa da dukiyansa, zai tashi da wannan dukiyar? Shi yasa sufaye yan dariƙu su ma a irin wajen su Asibini Wa'il suka ebi nasu, da suke cewa ranar tashin kiyama za su ɓoye mutane da a sa wannan a aljihu a wuce da shi. Subhanallah. A nan gidan duniya, nan airport in ka je wucewa, ko me ka ɓoye sai an gani, kwamfuta za ta gani. Allah ne za a ɓoye masa wannan abin da bature ya ƙera da hannunsa? Allah subhanahu wataala ya bashi wannan tunani na ƙera wannan abun. Ko menene, a ƙaddara ka haɗiye ƙwaya, to kwamfutan sai ta nuna musu ƙwayan ka haɗiye shi, zai nuna musu shi. Amma Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama har suna wai za su saka wasu a aljihu ko su wuce da su. To ina rigan? Wa ya ce musu ranar tashin kiyama akwai wanda zai tashi da tufafinsa da har zai ɓoye wani? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa ranar tashin kiyama filin da za a tashi mutane ma babu wajen ɓuya, ba duwatsu, ba bishiyoyi, ba gidaje. Duwatsun an nike su, bishiyoyin sun kawu, komai babu wani wajen ɓuya. Shi yasa dama inuwa ana samun inuwa ne idan aka samu bishiyoyi ko duwatsu ko gidaje ko me ya samu. Amma mutum idan yana cikin sahara yana tafiya, ina inuwa? Babu.
Kana cikin fili kawai kana tafiya, babu wani inuwan da zaka samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la zilla illa zillu. Allah subhanahu wataala akwai wasu mutanen da zai sanya su a cikin inuwarsa ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwar tashi. Kenan babu wani wajen buya, domin Allah subhanahu wataala zai tashi mutane ne ala ardin afra safara naqiya, wata ƙasa ce wacce take faraƙal tacacciya, akan ta za a tashi mutane a ranar tashin kiyama. Kenan waɗanda suke cewa za su kuɓutar da wasu ko za su ɓoye wasu, ta ina za su ɓoye su ranar da kowa yana nafsi nafsi, yana ta kansa? Shi yasa kullum muke faɗa cewa 'yan ɗariƙu ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, ba san menene ma tashin kiyama ba. Shi yasa suka mai da shi kaman barkwanci, kaman wani wasan kwaikwayo kawai, sun mai da shi kaman drama, wanda kun san wasan kwaikwayo dama abu ne wanda yake duk ƙarya ne. Yawa, wasan kwaikwayo daga farkonsa har ƙarshe ba gaskiya a ciki, duka ƙarya ne. In ka ɗauko shi daga farawansa har zuwa inda za a dire, ƙarya ne. Wannan zai fito sunansa wane, kuma ƙarya ne, ba sunansa ba kenan. Zai fito mijin wacce, kuma ƙarya ne, shi ba mijinta ba ne. Zai fito a talaka, ala mai kuɗi ne. Zai fito a mai kuɗi, ala talaka ne. Zai fito a kaza, duk wasan kwaikwayo ƙarya ne. To haka suka ɗauki al'amarin tashin kiyama, cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin ga abubuwan da za su faru, amma ya zama kamar mai tatsuniya. Sun mai da dukkan waɗannan al'amuran kamar tatsuniya. Za a tashi mutane tsirara, amma duk ba su yi imani da wannan ba, suna ganin akwai har ma hanyar da za su iya ɓoye wasu su ja su su kai su aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a tashi bayi a ranar tashin kiyama, za a tashe su uratan gurlan buhman. Shi yasa Aisha radiyallahu anha a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda suna imani da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba tare da wani tawili ba, saboda nassosi na shari'a suna zuwa ne da abin da mutane suka sani, suna zuwa ne da abin da mutane suka sani, ba abin da mutane ba su sani ba. Kowa ya san menene tsirara, saboda haka wani ba zai zo in an ce tsirara ya ce yana da wani tufafin da zai saka, babu. Uratan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. A lokacin Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya kenan mutane ko mutum zai ringa ganin al'auran dan uwansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai al'amarin wannan ranan ya wuce ma mutum yayi tunanin akwai wani a gabansa ma tsirara. Saboda ko a nan gidan duniya akwai halin da zaka shiga ciki bara ma ka gane ina kake ba. Yanzu kana cikin toilet kana wanka, sai gini zai faɗo a kanka, ai bara ka tuna, bara ma ka gane lokacin, bara ka san lokacin da aka fita ba a toilet din, ba za ka tsaya ka je bari laluma kayana ta ina gini zai faɗo a kanka, kana tunanin ta ina kayanka yake ka kwashe, bara ma ka sani ba. Ko bom dai tashi a guri, ga bom din, ka ce bari tattara waya na bom ka lokacin da aka bar gurin. Eh, ga maci, ga sunan abubuwa da yawa. Yanzu ana ce za a ga zaki, a lokacin za ka yi gudun da kai kanka sai ka ba wa kanka mamaki. Da ka tsallake wani katangan da in an faɗa maka kai ka tsallake ma ba za ka sani ba. Eh, to saboda haka ɗan adam wannan akan abin da ya shafi al'amari na duniya kenan. To ina kuma ga kiyama, wanda a ranan za a kusanto da rana kan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kusanto da rana tana nan akan mutum. A lokacin wani zufa haka za ta lulluɓe shi ga baki ɗaya. Wani zufa zai zo kan wajen ƙwabrinsa, wani gwiwansa, wani kunkuminsa, wani ƙirjinsa, wani haka zai lulluɓe shi kamar yadda ƙanƙara zai lulluɓe mutum, haka wani zufa zai masa. To a irin wannan yanayin ne wasu suke ta ɗaukan al'amarin tashin kiyama abun wasa, har ma suna raba ma aljanna tun a nan gidan su cewa ne kawai in ka gan mu ko ka so mu ma shikenan, ko ka ji labarin mu kawai je ka, magafurun laka, an gafarta maka. Sun sanya ma kansu rigan Allah, sun karyata duk waɗannan nassosi da suke bayani akan tsoratar da mutane, domin mutum idan yana kan saɓo ana tsoratar da shi ne wajen yawan aikata wannan saɓon da tina tsayuwansa gaban Allah.
A ranar tashin kiyama. To su tsayuwansu ne a gaban Allah an nuna musu ba wani abu ba ne. An ce musu kar ku damu, duk wannan za mu wuce muku gaba. A ranar tashin kiyama babu wani wanda zai zo ya tsaya maka a ranar tashin kiyama, babu. Allah subhanahu wataala yake cewa ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila. A nan gidan duniya an kai wani abu laifi, da ka yi ɗauko lauya ya tsaya maka ya kare ka, ko da kai makareci ne, ya ci neman yadda zai yi kare ka. Amma a gaban Allah ranar tashin kiyama babu wani da zai zo ya ce ma Allah zai barin tsaya ma wani, babu. Allah subhanahu wataala zai hisabi ma bayansa. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu yawmal qiyamah. Allah subhanahu wataala zai yi magana da bayinsa, kuma babu wani maganan tafinta. A nan gidan duniya ana iya samun tafinta ya ringa fassara abu ma ba daidai ba. To Allah subhanahu wataala duk harsunan da ake magana da su a duniya shi ya ba wa mutane dama wajen magana da wannan harsunan. Saboda haka duk harshen da za ka yi magana da shi, Allah subhanahu wataala bai buƙatan wai tunda shi ya koyar da kai, shi ya sanar da kai wannan harshen. To ba buƙatan wani wanda zai zo yana tafinta yana fassara abin da kake faɗa. Haka Allah zai maka hisabi a ranar tashin kiyama. To yake cewa qultu ma buhman, sai yake tambayansa ya ce menene buhman? Qala laysa ma'ahum shay'un, babu wani abu tare da su. Haka za su tsaya gaban Allah, haka za su tashi, haka za su zo su tashi a ranar tashin kiyama. Fayunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda ahsibuhu qala, sai ya kira su da wani sauti wanda yake nesa zai ji, ya ce ahsibuhu qala kama yasma'uhu man qaruba, kaman wanda yake kusa yanda zai ji haka wanda yake nesa ma kenan babu bambanci. Irin yanayin ƙarfin sautin wanda yake kusa da wanda yake nesa duka jin su ɗaya ne. A nan gidan duniya ana samun masu jiyarwa, saboda nan kayi magana la'alla wanda yake kusa da kai ya ji, wanda yake bayansa shi ma ya ji, amma ba kamar na gaban ba. Haka sautin zai yi ta raguwa, ya yi ta raguwa har zuwa baya. To daga nan kuma a samu wasu masu isarwa. Shi yasa hatta a lokacin magabata idan ya zama suna ba da hadisai, akwai wanda yake karanta, akwai masu isarwa. Ana samun wanda su aikinsu shine su isar da sautin ma wasu idan majalisin ya zama yana da yawa sosai, tunda zamanin babu irin waɗannan abubuwan. To shi yasa irin wannan ma ana neman a samu mai wanda yake mai ji mai kyau, ya iya riskan abu da kyau, domin wani zai ji abu ba daidai ba kuma ya cillata ba daidai ba. Kamar wani bawan Allah wata rana a Madina muna makaranta muna aji, wani malamin ya kira sunan wani ɗalibi haka ɗan ƙasan Cote d'Ivoire, ya kira sunansa. To sunan yana da wahalan faɗa, shi kuma yana karanta sunan yana karanta ba daidai ba. Sunansa Andaba Shobo, shi Andaba Shobo Ali. Sai malamin ya faɗi sunan ya faɗa ba, sai shi ɗalibin ya ce bari ya gyara wa, bari ya faɗa wa malamin sunan daidai. Sai ya faɗa masa Andaba Shobo. Malamin bai ji ba, sai wani zai isar, ya ce inda ka shubuha. Sai ya ɓata shi ma sunan. Malamin ya ce indi shubuha kuma. To saboda haka ana samun irin wannan kuma wanda shi dai isarawa kuma ya ji ba daidai ba. To shi yasa ana son shi ma wanda zai ji din ya zama mai ji mai kyau, kar ya zama ya ji ba daidai ba ya isar kuma ba daidai ba. To shi yasa su lokacin magabata suna ɗaukan irin waɗannan. Yawa, akwai wanda yake almumli, akwai almustamli. To irin wannan an samu wanda zai ringa ba da imla'i yana karantawa ana ji haka, akwai wanda zai ringa ƙoƙarin isarwa da wayanda suke can baya su ma su je abin da yake faɗa a nan gaba. To Allah subhanahu wataala sautinsa ba ta buƙatan wani ya isar mu wani, domin mai isarwan Allah ne ya halicci sautinsa. Duk sautin mutane Allah ne ya halicci, Allah ne ya halicce su gabaki ɗaya. Shi yasa bawa abin da yake karantawa na Alƙur'ani, shi wannan lafuzan da yake karantawa na Alƙur'ani shine maganan Allah. Amma sautinsa da yake fita da wannan Lafuzan Allah subhanahu wataala shi ya halicci wannan sautin. Saboda haka Allah subhanahu wataala baya buƙatuwa zuwa ga halittunsa da har sai sun isar masa da wani sauti. Shi yasa wanda yake kusa da wanda yake nesa duka jin su ɗaya ne, duka jin su ɗaya ne, babu wani wanda zai ce bai ji ba. Nan gidan duniya ɗan adam yana da wata irin ɗabi'a. Wani lokaci mutum zaka kira shi ko zaka faɗa masa magana, ya ji ba bai ji ba, amma zai ce me kace? In ka ce masa abin da dai ka ji ɗin, sai ce to ai ya fa jin, ba bai ji ba. Wani kuma bai ya ji, amma ya ji abin bai bai hakan nan, la'alla yana wani abu amma bai fahimci menene ka faɗa ba. Amma ko wanda ya ji abin da kake din, amma duk da haka zai nemi me sai ka maimaita. To wannan Allah subhanahu wataala maganansa baya buƙatan wai ya faɗa wa bawa, bawa ya ce bai ji ba, ba buƙatan wannan. Yace kama yasma'uhu man qaruba alal maliku la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna yadkhulu aljanna wa ahadun min ahli an-nari yaqlubuhu bi mazlama. Allah subhanahu wataala zai yi kira da sauti ya ce ni ne al-malik, ni ne sarki, ranan da babu wani sarki sai Allah subhanahu wataala. Duk sarakunan da suke na bayan ƙasa, duk shugabanni na bayan ƙasa a ranan suna nan sahun kuɗe da su, suna nan a sahu, wanda kai ni kan ma kai al'amarin ka ma yafi nasu sauƙi. Domin haka za a musu hisabi a ranar tashin alkiyama akan duk wani wanda suka shugabance shi. Domin ɗan adam hatta gidanka, kai shugaba ne a gidan, to za a tambaye ka akan wannan gidan. Gidan naka da bai wuce mutum uku ko huɗu ko biyar ba, zuwa 20 ko 50 ko dai ya duk dai wanda suke ƙarƙashinka. To ina ga wanda ya tara miliyoyin mutane yake shugabantansu a ranar tashin kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasa takunu nadamatan yawmal qiyama. Duk wanda ya yi shugabanci sai ya gwammace ina ma da bai yi ba, a mere shi gidan duniya ya mere wannan shugabancin, wanda yau ana ta faɗa tashi har a je kotu a yi ta ƙoƙarin mummurɗa dan dai mutum ya ci gaba da riƙe amanan mutane a hannunsa. To ai amana ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna amana, amana ce, kuma za ta zama nadama wa mutane a ranar tashin kiyama. To Allah subhanahu wataala zai ce anal malik, zai ce shine sarki a ranar babu wani, domin shi mulki dukkanmu mallakan Ubangiji, dukkanmu gabaki ɗaya, da su sarakunan da su waye, dukkansu kowa mallakan Allah ne. To amma Allah subhanahu wataala cikin wannan mulkin nashi sai ya san marma wasu, sai ya ba wannan shugaban ƙasa, wannan ya ba shi gwamna na garinsa, shi ma ya zama mai fawa mai faɗa a ji, ya ba mu wannan sarkin garinsa, wannan sarkin wannan ƙauyen, ya ba mu wannan ciyawa. Duk wannan nau'i ne na shugabanci da Allah subhanahu wataala shine yake bayarwa. Shi yasa Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Shi mulki da muke ganin sannan, da a ce alkhairi ne mahat gabaki ɗayansa, a ce alkhairi ne, da irin su Fir'auna da ba su yi mulki ba. Amma Fir'auna wa ya bashi mulkin? Allah ne ya bashi. Shi yasa Allah yake cewa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u. Yau Allah yana gadar da mulki ma wanda ya so, zai ba wa kowa ma, amma ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan sakamako baya ga kowa da kowa, yana ga masu jin tsoronsa. Amma mulki su Fir'auna ma sun yi, saboda haka kafirai ma za su yi mulki. Allah subhanahu wataala asalin tsari ne na halitta a shari'ance ya shar'anta cewa mai musulmi ne mai mulki. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Wannan a shari'ance Allah subhanahu wataala abin da ya so shine mai musulmi shine wanda yake mai mulki. Amma kuma a irada kauniya Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa mai ya hukunta cewa kafiri ma yana iya yin mulki. Ya kaddara kafiri ma yana iya yin mulki. Kenan sai ya nuna me mashi'a ce, in Allah ya so ya bashi, in ya so ya hana shi. Amma abin da ya so a shari'a shine mutum musulmi shine wanda yake zai shugabanci mutane.
To duka wayannan da suke shugabancin, Allah subhanahu wataala yana ba su ne, yana ba su domin ya jarabce su. Shi yasa lokacin Banu Isra'il da suka kawo wannan kukan, yace asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Fir'auna ai mulkin Allah ne ya bashi, yana ganin kaman ba za a iya kwacewa ba. Cikin kankanin lokaci Allah ya halakar da shi. Su din aka kawo su domin a ga su kuma ya za su yi. Allah subhanahu wataala ya cika musu alƙawarin da ya musu cewa zai halakar da Fir'auna din, sai ya ba su su mulkin ya ga su kuma me za su yi. Gashi kuma aka halakar da Fir'auna din. Daga baya kuma suka zo suka canja, suka koma suna bautan wani Allah subhanahu wataala. Yake cewa alal maliku la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna yadkhulul janna wa ahadun min ahli an-nari yaqlubuhu bi mazlama. Bai dace ko ba zai yiwu ba ko ba za a samu ba wani daga cikin 'yan aljanna da zai shiga aljanna kuma ya kasance akwai wani daga cikin 'yan wuta da yake neman sa da wani zaluntansa da yayi. Kenan idan ka zalunci wani, kai za ka je aljanna, shi kuma la'alla a lokacin an hukunta masa wuta zai je, to sai an muku dai hisabi. Wannan zaluntansa da kai sai an kwata masa haƙƙinsa. Ko da za ka je aljannan sai an kwata masa haƙƙi, ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani ba. Idan aka zo aka gama hisabi, aka ƙwace haƙƙi daga wajen waɗanda suka ci amana na wasu, aka gama mai da amana zuwa wajen masu shi, bayan nan kuma sai a zo abin da yake tsakanin mutane na ƙiyayya da gaba, duk a cire wannan a cikin zukatansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hubisu bi qantaratin, za a tsare su a wani guri tsakanin wuta da aljanna. Yace hatta idza nuqqu wa hudhibu udhina lahum bi dukhulil janna. Lokacin da aka zo aka tantance su, duk wasu haƙƙi kowa ya mai da abin da yake kansa na haƙƙoƙin wasu a kan shi, a lokacin kuma sai a musu izini a ce to ku shiga aljanna. Kenan ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani ba. Yace wala yanbaghi li ahadin min ahlin nari yadkhulun nar, ha kuma wani dan wuta ba zai je ya shiga dan wuta ba, ba zai je ya shiga wuta ba. Wa ahadun min ahlil janna, a samu wani kuma daga cikin aljanna ya tulubuhu bi mazlama, akwai zaluntansa da yayi. Domin hatta aljannan la'alla an kwata masa haƙƙinsa daga wajen wancan dan wutan, yana iya samun daraja da ta ƙaru akan aljannan da inda zai je da ba karɓa masa haƙƙinsa ba. Kenan ko da mutum zai je wuta, akwai wani da zai shiga aljanna, to wanda zai shiga aljanna nan in akwai wani haƙƙinsa akan wannan dan wutan, to za a kwata masa haƙƙinsa a bashi kafin shi wancan ya tafi wuta, shi kuma wannan ya zo ya wuce ya tafi aljanna. Qultu wa kaifa, sai nake cewa to yaya kenan? Shi Jabir yake tambaya, yaya kenan da aka ce da su kowa zai zo kiyama babu komai a tare da shi, amma kuma zai mayar da haƙoƙin da suke kansa? Ta yaya mutane idan misali kyakkyawan abu ne, ta yaya zan saka wa mutum da kyakkyawa, zan mayar masa da abin da yake mai kyau ɗin? Kenan sai shi Jabir yake tambayan Abdullahi ibn Unais, yace ta yaya haka zai kasance a ranar tashin kiyama mutane su mayar da haƙoƙi bayan an ce kowa ba zai je kiyama da komai ba, tufafin kama ba za ka je da shi ba, haka za ka tashi tsirara a ranar tashin kiyama. Wa inna ma na'tillaha uratan buhman, za mu koma ga Allah muna da a tashe mu ranar tashin kiyama, za a tashe mu tsirara ba komai a tare da mu. To ta yaya za mu biya waɗannan haƙƙoƙin? Qala bil hasanati was sayyi'at, da kyawawan ayyuka da kuma munana. Kenan idan mutum kyawawan ayyukansa suka ƙare, bai gama biyan abin da yake kansa na haƙƙi ba, sai a yebo munanan da yake kan wancan a yi ta zuba masa har ya zama ya gama biyan haƙƙoƙin da suke kansa. To ina ga wanda ya je kiyama babu hasanat ɗin? Mutum ya je kiyama hasanat ɗin babu shi. Shi yasa ɗan adam ya yi iya iyawansa wajen taimakon kanshi, koyaushe ka kasance tare da Allah. Allah subhanahu wataala zai kasance tare da kai. Duk wanda ya kasance tare da Allah subhanahu wataala, Allah zai taimake shi.
Wajen lizimtan yawan yi masa da'a. Ka dinga yawan lizimtan yin da'a ma Allah subhanahu wataala, Allah zai kasance tare da kai wajen taimakonka da ƙarfafa ka akan dukkan abin da ka sa a gabanka mai kyau. Amma in ba haka ba, mutum ya manta da Allah, Allah ma zai manta da shi. Duk kuma wanda Allah ya manta da shi, to shaidanu ne da su raɓe shi. Ya zama kullum ayyukansa zai ta aikata abubuwa wanda suke ayyuka shaiɗaniya, wanda yana daga cikin musiba wanda ya addabi musulmi a yau, kamar yadda kullum muna faɗa, shine ƙaurace ma Alƙur'ani. Mutane ba su son yawan karanta Alƙur'ani. Kowa damuwansa abinci. Tabbas abu ne mai kyau mutum ya tashi ya je ya nemi abin da zai ci, abin da zai ciyar da iyalansa, abu ne mai kyau. Amma kuma fa kar mu manta da Allah subhanahu wataala, kar mu manta da yawan ambatan Allah, musamman Alƙur'ani. Yana daga cikin abin da yake daga cikin kyawawan halaye na bayi, ya zama mutum a kowace rana, kowane wuni, za ka buɗe wannan wunin da karatun Alƙur'ani. Kafin ka fara duk wani aiki a wannan wunin, ya zama karatun Alƙur'ani shine abu na farko da za ka buɗe da shi. To Allah subhanahu wataala zai sanya maka albarka cikin dukkan abin da za ka samu a wannan wunin, kuma Allah zai kasance tare da kai, kuma zai kare ka daga makirci na shaidanu. Ga azkar da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da musu, wanda suna kare mutum daga dukkan fitintunu na shaidanu. To amma mutane suna yawan wasa da al'amari na Alƙur'ani, da kuma ma abin da ya fi muni, walakanta shi Alƙur'ani. Yanzu sai ka samu Alƙur'ani na wani, izu 10 farko babu, Bakara ya yage ya tafi, Ali Imrana babu, Nisa'i babu, wani ma Ma'idan babu. Wani wani irin Alƙur'ani ne? Ya aka yi duka wayannan pages ɗin duka suka yage, ina suka tafi? Idan aka samu ko falle ɗaya ne ya ɗan samu matsala, sai ka ɗauko akwai silitop ko gam ko me, ka manne shi, ka gyara shi. Amma haka za a yi ta bari Ƙur'ani falle ɗaya ya ɓalle, a ajiye shi, ina aka kai shi wallahu a'lam. Wannan ya ƙara ɓallewa. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi musamman akan malaman da suke karantar da yara haddan Alƙur'ani, su ringa yawan ba da kulawa a kai. Yayin da ka lura da Alƙur'anin yaro ya fara samun matsala ko ya fara yayyagewa, ka ladabtar da shi wajen gyara wannan Alƙur'anin. Yau akwai guraren da za a kai a yi kwaba, a masa kwaba a ƙara gyara shi. To amma Alƙur'ani a bar shi yayi ta yagewa, yayi ta ɓaɓɓallewa, ka nemi izu 20 a Alƙur'ani ka rasa. A ce Alƙur'ani ne amma izu 40 kawai za a iya samu, duk sauran ya ɓalle, ina ya tafi? Duk wanda yana daga cikin walakanta maganan Allah, maganan Allah subhanahu wataala, wanda shekarun baya ba a san da irin waɗannan abubuwan ba. A irin wannan zamanin irin waɗannan abubuwan suke yawan faruwa. To yana daga cikin abubuwan da yake sanya Ubangiji ya yi fushi da bayi yayin da suka manta da shi, Allah subhanahu wataala shi ma sai ya manta da mutane. Shi yasa wannan yana daga cikin abin da yake da kyau mutum ya yawaita ayyuka na da'a ma Allah. Akwai waɗanda za su je kiyama bai da komai, bai da aikin alkhairi ko ɗaya babu, akwai su, amma dai musulmi ne shi, amma bai da aikin alkhairi ko guda ɗaya. To waɗannan su ne na ƙarshen shiga aljanna, su ne wanda za su shiga aljanna daga ƙarshe. Bayan su za a rufe ƙofan aljanna, babu kuma wanda zai ƙara shiga. Wanda su ne wanda za su shiga aljanna da ceto na Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi zai fitar da su saboda sun mutu da tauhidi, sun mutu da kalma na tauhidi, ba su warware kalman tauhidinsu a nan gidan duniya ba. Allah subhanahu wataala zai shigar da su aljanna bayan an azabtar da su. Saboda haka wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Shi yasa idan muka duba waɗanda suke sakaci da yawan aikata ayyuka na lada wanda mutum zai yi ta samun ladaddaki, babu waɗanda suke sakaci da wannan babin kamar yan ɗariƙu. Sufaye suna daga cikin wanda suke shagaltar da mutanensu akan ƙin yawan aikata ayyuka na ɗa'a. Suna yawan shagaltar da su da aikata abubuwan da yake ba zai kai bawa zuwa ga ko'ina ba. Su nuna musu ma ayyukan da suka yi ma ya fi na kowa ma, ko ya fi ƙarfin aljanna. Su ringa nuna musu irin waɗannan abubuwan domin su Ƙara don ƙofar da su su hana su aikin ladan. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka musu bishara da aljanna tun a nan gidan duniya, ƙara aiki suka yi, ba wai ragewa suka yi ba, suka ƙara. Kenan a kowane lokaci ana son ka zama mai yin kana izdiyat, wato neman ƙarin ya za a yi ka ringa ƙara wa kanka ladar da ki. Ba kana aikata wannan ka ce so ai yanzu ma alhamdulillah akwai wani aiki na da'a da nake yi, shi ma insha Allah zai taimake ni. Eh, zai taimake ka, amma aikin da'a ba a bari. Duk inda gani rigegeniya ake wajen aikatawa domin bawa ya samu dacewa a ranar tashin kiyama. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan rihlatu Abi Ayyub al-Ansari min al-Madina ila Uqbata ibn Amir bi Misra. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Alaikum assalam. Na'am. Na shine yake tambaya, Jabir ne ya tambaya Abdullahi bin Unais, saboda shi ai bai san hadisin ba, ya nemi sanin hadisin ne. Shine yake cewa qultu, duka qultu qultu da ya zo a cikin hadisin duka Jabir din ne yake faɗa, duka shine yake faɗa, yake cewa idan muka koma tun daga baya inda yake cewa qultu hadithun balagani lam asma'uhu khashitu ana muta aw tamuta, duka shine. Haka qultu ma buhman, duka shi Jabir din ne. Haka da yake cewa qultu wa kaifa wa inna ma na'ati Allaha uratan buhman qala bil hasanati was sayyi'at, wannan duka Jabir ne yake tambayan, yake cewa qultu. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.